Alhamdulillah, alhamdulillah, an ɗaura aure. Ga mu kuma daga Gombe mun ɗauki hanya zuwa Abuja. Ga amarya nan mai capacity, capacitated amarya, alhamdulillah. Ga kuma ango jama'a a G-Fresh Alamin, ga kuma ɗaya daga cikin manyan abokan ango, Tinkin Mai Gashi.
Yanzu muna shiga Abuja ne.
Yanzu za mu wuce Abuja insha Allahu.
Jama'a kuma da fatan alkhairi.
Ga amarya kuma an ɗauko. Jama'a, yau 5 ga watan 12 2025, G-Fresh ya yi aure, ya auri wata baiwa Allah mai suna Maryam Mimi, 'yar jihar Gombe, wanda wannan aure an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin IB Exclusive Bauchi, wanda G-Fresh ɗaya daga cikin manyan ambassadors ɗinsu ne, suka ce sun ɗauke mai komai na auren nan. Muna mika saƙon godiya ga CEO na IB Exclusive. Allah ya saka da alkhairi.
Exclusive.
Muna godiya, muna godiya. Abdul S Thinking, wai yaushe ne show ɗinkan nan ne?
Wai wannan show ɗin naka na masu karɓar wuta yaushe ne?
Wannan dai aure da aka yi, za mu haɗe a Sadiqa Event Center, a nan za mu yi dinner auren gabaki ɗaya da
Faɗan date, sake faɗan date.
To, wannan dai aure da aka yi, Allah ya sanya masa albarka, amma za mu haɗe a Sadiqa Event Center on the 14th of December. A nan za a yi launching ɗin EP ɗin disco da dinner auren gabaki ɗaya a Ture.
Kana nufin za a ga su G-Fresh da kowa da kowa a wajen kenan?
Shigo mana ai dole sa ai.
To, masha Allah jama'a, insha Allah muna godiya, Allah ba da zaman lafiya.
Mutane ne kuma Islamically an sani ba ɗaura aure idan akwai ciki. To, based on abin da muka gani a result ɗinsu, lafiyan ta kalau, ga test na HIV an yi, an ce non active negative kenan. Ga an yi test na ciki, an ce babu ciki. Dukkan sun test na hepatitis B da hepatitis Y duka an ce babu. To, kuma an samu genotype ta AA, shi ma kuma ango an yi test ɗinsa RBS HIV kenan, shi ma ba bayan HIV, ba ciwon hepatitis, genotype ɗinsa shi ma AB. Ba ma dukkan su abin da ya bayyana based on test da aka yi, lafiyar su kalau. Don shari'a na kuɓutar da wani cutar da wani. In wannan da ciwo zai cutar da wani, in kuma akwai ciki, Islamically ba daura aure. To, Allah suke sanya mu wannan aure albarka, Allah ya sa albarkan da ke ciki, Allah kuma ya raba ya kawo dukkan wushin da ke ciki. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Shaida cewa ɗaura auren sa yanzu kamar yadda malamai kullum suke faɗa, yanzu da dukkan ɗawainiyar ta, ciyar da ita, tufatar da ita, sama mata wurin zama, ilmantar da ita ilimin addini, ilimin zamani, ya tashi kan mahaifiyarta da mahaifinta, ya koma kanka. Kai kuma sai ka riƙe amana da Allah madaukakin sarki ya baka na wannan ya da aka ɗauka aka baka. Ka riƙe musu amana, sun amince da kai maybe.
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau aka ɗaura auren G-Fresh Alamin Kano State Material tare da amaryarsa Maryam Mimi. Muna jihar Gombe ne nan jama'a, nan muna jihar Gombe ne.
Abubakar Shinkon Waƙa. Ban zata ba soyayya da daɗi take, ban an kare ba ashe ƙauna da girma take. Ban zata soyayya daɗi take aya. Ban zata ba soyayya da daɗi take, ban an kare ba ashe ƙauna da girma take. Ban zata ba soyayya da daɗi take.
Muna godiya masoya na duka, muna godiya. Mu muna nan akan raya sunnan Annabi da kyau. Muna nan akan raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juyo na fara magana.
Insha Allah we are heading to Bauchi da tare da ni da amaryata. Yawwa, za mu je a ɗan yi hayya hayya, a ɗan buga soki burutsu saboda a ringa yana sakin layi saboda su ma mutane su samu.
G-Fresh, muna Allah wadarai da kai da auren da kai. Kuma wallahi ba mai zuga G-Fresh sai Aminu Jeta. Aminu Jeta, ka ci amanan yan Yola. Bara mu taɓa yafe maka ba, Aminu Jeta. Kuma G-Fresh, mun barka da Allah. Ka je can ka ɗaura aure da wari Mimi Maryam na Gombe. Mun gani, mu 'yan Adamawa mun gode. Wallahi ku daina ɗaukan hakkin Sadiya Haruna kuna ce yana zuga G-Fresh. G-Fresh da kanshi shi ma babban shaidan ne. Ba roƙon da ban masa ba, ni nan na kira G-Fresh na roƙe shi ya mayar da Maryam, ya ce mana ana sasanci. Ashe can Aminu Jeta, muna ganin ka da mutunci, a ce abun ba haka ba. Ai ya ci a ce kai ka tattara G-Fresh ka zo ka sasanta aure, wai ka je ka ɗaura masa aure da wani Amira Mimi.
Gaskiya mu ba mu ji daɗin wannan ba. Justice for mu, ba mu yadda da wannan auren ba. Kawai a mayar da Maryam gidanta. Haka kawai. Wai sai na sinta yanzu yanzu Anti Mairo ta sa a status ɗinta a TikTok nata wai G-Fresh ya auri wani Maryam Mimi. To Allah wadarai da wannan zancen. Kuma baka kyauta mana ba, ka ci amana, kuma Maryam matan arzikinka ne. Da na shiga maka faɗa, na nuna Maryam mana da laifi, ashe ba haka ba, har kai ka je yanzu kana tatar. To wallahi a sana duk dukiyan da ka samu, wallahi a sanadiyan Maryam ne. Kuma muna Allah wadarai da wannan auren da kai. Mu yan Adamawa, ka tozarta mu, ka wulaƙanta mu.